ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يومنا بقيني وتر رجب، hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da wato 18 ga watan ɗaya shekara 2024, a wannan masallaci na Khalid bin Walid, inda muke gabatar da darasi cikin littafin Shehun Malami Abi Abdurrahman Habib Ahmad Jibril Al-Gusawi Azamfari, a littafinsa mai suna wato Tambihu Ulil Alba, wanda littafi ne da ya ƙunshi aƙidun 'yan Tijjaniya kamar yadda shi ya rubuta guda 555, wanda shi ne juzi'i na ainihin wato biyu. Ga wanda suke da littafi a hannunsu za su duba a shafi na 72, shine majalisi na takwas. Malam ya ce albabu sani, babi na biyu, nubzatun, wani yanki, an hayata Ahmadu Tijjani, akan rayuwar Shehu Ahmadu Tijjani. Wa fihi thalathatu fusulun. Malam ya ce akwai fasali guda uku da zai tattauna. Al-fasl al-awwal, fasali na farko, wiladatu Abil Abbas Ahmad At-Tijani wa wafatu abi abawaihi, da kuma rasuwar iyayensa guda biyu. Shehu Tijjani, mun faɗa mun ce Muhammad bin Abdulwahab ya riga shi zuwa da shekara 35 a duniya. An gane? Sana akwai lokacin da matsalar ba ta daɗewa ba ce ba. In matsalar ta daɗewa nan gurin dukkanmu da mu da shi ɗan waye riga wani zuwa? Ko kuwa? Ta yi magana wani sai ce a ta yaushe izalar ta fito? Shekarar ta fatala. A'a, ba izalar ake magana ba, ayoyin da ake ja da hadisan yaushe aka saukar da su, maganganun magabata da muke faɗa yaushe aka faɗe su, eh, ko ya girme su ne. In ko magana kake ta ka riga wani zuwa, to da kai da shedan waye riga wani? Da malamin naka da shedan waye riga wani zuwa? In dai wannan shine ma'aunin da ake gane cewa shine dalili. Ka gani? So duk farigiman nan da ake, Muhammad bin Abdul Hayy bar duniya bai ma san waye Shehu Tijjani. Wallahi bai san shi ba. Bai ma san wata al'umma wai sunanta Tijjanawa ba. Bai ma san wata ɗariƙa sunanta ɗariƙar Tijjaniya ba. Ko da ya rasa a duniya ya batta, ba wata ɗariƙa sunanta Tijjaniya. Dan ya rigi mai ɗariƙar da shekara 35 a duniya. Haka ne? Amma duk da haka haka suka ɗauki karan tsana na bala'i suka ɗora wa Muhammad bin Abdulwahab. Har sai ka ji wani yana cewa wai Ibnu Taymiyya bai tashi lalacewa ba sai da ya karanta littattafan Muhammad bin Abdul sannan ya lalace. Wancan fa ya rasu 700 da wani, wannan hijira 150. Amma sai a ce 1000 da wani abu kai, sai a ce maka wai to wai mai shekara 700 da wani abu ya karanta littafin mai shekara sama da 1000 sannan ya lalace, saboda tsabar ruɗu da hayaniya. Zan da muke bugawa da su a wancan shafin, ai na taɓa yin halƙoƙi kan Muhammad bin Alwa, kuma na ƙalubalance su, na ci ya rubuta littafi ya fi 30 a cikin abin da shi ya rubuta da hannunsa, ba abin da wani ya ci a kansa ba. A kawo mana kalma ɗaya da ya rubuta wacce take nuna shi maƙiyin annabi ne.
Ko bai san manzan Allah? A kawo. Duk tuhume-tuhume ne kawai, haka ake faɗa. To inda da lokaci wata rana, kusan Shehu Tijjani shi kuma ya girma Shehu Usmanu ɗan Fodiyo, kusan ƙarni ɗaya aka rayu. In mutum ya je ya bibiya a tarihi, zai ga cewa da'awar su Shehu Usmanu tana da matakai daban-daban. Suna da malami ana ce masa Malam Jibrila. Har Shehu Usmanu ɗan Fodiyo yake faɗa cewa in ƙila fiya bi husnul zanni ma ƙila, fa ana mawjatun min amwaji Jibrila. In an faɗi duk abin da aka faɗa a kaina saboda kyakkyawan zato, sai ya ce to ni wato wuyayuwan teku ne daga cikin wuyayuwan tekun Malam Jibrila. To shi Malam Jibrilan nan a wannan lokacin, da Shehu Usmanu da Shehu Abdullahi Gwandu har suka bar duniya, ko umara ba wanda ya taɓa zuwa, ballanta na aikin hajji. Shehu Usmanu bai taɓa yin aikin hajji ba, Shehu Abdullahi bai taɓa yin aikin hajji ba. Wannan malamin nasu Jibrila shine wanda ya yi ƙoƙarin hassobi, yana attempting, yana so ya ɗauki Shehu Usmanu su tafi Makka a wancan lokacin. Allah subhanahu wata'ala bai kaddara tafiyar ba. To shi yasa zaka ga shi Abdullahi Gwandu yana faɗa a cikin jimiyarsa, ko kuma yana faɗa cikin Tazyinul Waraqat, bayan da suka dawo Zamfara, yace: "Thumma ba'da zalika taharraka qalbi." Bayan wannan sai zuciya na ya motsa ila ziyarati shaykhina, zuwa ga ziyarar shehun malaminmu Jibril bin Umar. Sai ce radiyallahu anhu thaniya, za mu kai masa ziyara karo na biyu. Sai ce li'anna qad zurnahu, saboda mun ziyarci malam awwalan farko, qablan tiqalihi min baladina Dagel, gabanin ya cirantu daga garinmu Dagel, wato ila biladi Zamfara, hina ruju'ihi min al-hajj saniya, gabanin mu cirantu zuwa garinmu lokacin da ya dawo daga aikin hajji karo na biyu. Kaga shi Malam Jibrila ya je aikin hajji wa har sau biyu. To ko da ya je aikin hajji a wannan lokacin, ya fatarar da tasiri na da'awar Sheikh Muhammad bin Abdulwahab. Abinda kuke gani na hasken sunna da su Shehu Usmanu suka samu a rayuwarsu yana fada alaƙa da fa hasken da Malam Jibrila ya ɗibo a Saudiya lokacin da ya je fa. Ana ganewa? Sai yake cewa fatalaka wani hannu ma'a Sheikh Usmanu radiyallahu anhu. A lokacin da Malam Jibril ya dawo maka kai masa ziyara, muna tare da Sheikh Usmanu. Fatalaqainahu, sai muka haɗu da shi, wa huwa hina idin fi mawdi'ihi al-musamma bi gwade bidan milqafi wa dalil mumalataini. Sai muka haɗu da shi a wannan gurin. Wala bisna ma'ahu ayyaman, sai muka zauna tare da shi wasu kwanaki, Malam Jibrila. Yace thumma raja'a shaykhuna Usman, sannan sai Sheikh Usman ya ƙara dawowa zuwa ga garinmu. Sai ya ce wa tarakani indahu, sai ya banna a wajen Malam Jibrila. Yace falabistu indahu nahwa shahrayn, sai na zauna gurin Malam Jibrila, sai na zauna wajen wata 2, in ji shi Abdullahi Gwandu. Sai ya ce wa qara'atu alaihi al-Kawkab as-Sati'a lisuyuti, sai na karanta littafin al-Kawkab as-Sati na al-Imam Suyuti, mustami'an kutubun shatta, ina karatun wasu littattafai na ilimi daban-daban. Sai ya ce ta ƙura'u haɗullab, wanda ɗalibai, ni na karanta Kaukabus Sati, in sha Abdullahi Gwandu, na al'imamu Suyuti a wajen Malam Jibrilan nan da ya je Saudiya ya dawo har so biyu yana zuwa, malamin su Shehu Usmanu, malamin su Shehu Abdullahi Gwandu, wanda yanzu yana ke fi faɗa ya karanta Alkaukabus Sati a gurin shi. Ya ce daga nan shi kenan kuma ina sauraron littattafai daban-daban da ɗalibai ke karantawa. Sun maraja'atu ilal watan, sannan sai na dawo garinmu.
Yace sai na samu Shehu Usmanu ya tafi zai je karatun Bukhari wajen Muhammad ibn al-Hajj, daga nan muka bi su. To da ya zo yana magana cewa walamma qauya azmi wastadda ishtiyaqi ila liqa'i Sheikh Jibrila, yayin da muka dawo daga wajen karatun Bukhari daga wajen Malam Ibn al-Hajj, ya ce himmata ta yi ƙarfi, begena ya tsananta, muna so mu sake haɗuwa da Malam Jibrila. Wa qad sami'tu annahu intaqala min mawdi'ihi, wato na ji cewa malam ya tashi daga inda yake, wahalla ya sauka wani guri, alal wadi al musamma Maji, akan wani kwari da ake ce masa Maji. Sai ce bi fathil mimi wa kasril jimi al mukhaffafa. To lokacin ne sai ce an sha'atu ilaihi qasidati aljimiyya, sai na rubuta wa Malam Jibril qasidar jimiyya allati madahtuhu biha, wadda na yabi Malam Jibrila da ita. Sai ce huwa wa a'awanuhu, shi Malam Jibrila da wanda suke taimaka masa gurin addini. Sai yake cewa ka shekhi al-islam, sai ce Usman, yana nufin Dan Fodiyo. Sai ce wal Mustafa bin al-Hajj wal Farabri wa ghairihim, duka wayannan fa ɗaliban Malam Jibrila ne ma. Wa katabtuha, na rubuta wannan kasidar, wa awsaltuha ilayhi, na sadar da ita zuwa ga Malam Jibrila. Fa akhadaha, ya karɓi wannan kasidar da na rubuta, wa ta'ammalaha, ya lura da abin da ke ciki, wa hamidallaha alaiha, ya gode ma Allah akanta. Sai Shehu Abdullahi Gwandu ya ce summa da ali, sannan yayi wata addu'a gare ni bi da'awatin la'ansa, da wata irin addu'a ta alkhairin da bazan taɓa mantawa da ita ba. Wa qala, da ya gama karanta kasirin sai ce Allahumma ansur man yansur dinaka, Allah ka taimaki wanda ya taimaki addininka. To a cikin wannan kasida sai da ya uslubi na udaba'u, sannan ya zo ya faɗi waye Malam Jibrila, cewa nahwal ajwadil ahibbati min maji wa sharab min al amsaj ma az-zijji sujud dumu'a ala manazilihim biha washfil janana min al humum ad-dumuji if indaha salman biha fa asatu hawja'a aw law ja'a turdi man shuji wa idha mararta mararta hayyi hayyihim wanshur alaihim lu'lu'an wa zabardaji kam li akam babatu fihim wa kam khulasa bainahum bimuzallaji wa madarisin udna bi hubbi shuhudiha fiha najahu hawa'ij mutahawwiji wa jahadihin ulama yuhlab ribduhum kullun kabaharin fil ada mutamawwiji wa lahum kakana wa mubtada fi jarihim amalun lighayrihi min kalam aw fi yadi wa larubba amilu kama min kaffi man ya'adu wa taqwiya ad-da'if al-multaji. Duka wannan muqaddima yake zai faɗa maka waye Malam Jibrila. To da ya gama shine izo yake faɗa cewa Malam Jibrila za mu tafi wato bi ziyaratin las, da ziyaran malamin nan da wato zara Taibata, iziyarci Madinar Annabi Muhammad, ba da an kad zara Makkata, bayan ya ziyarci Makka, fi yufudul hujjati, cikin ayari na masu aikin haji. Kaga Malam Jibrila ne ya je ko? To Malam Jibrila da ya je lokacin ya dawo, ai bai zo ya rubuta ba a littafin shi, kuma ya faɗa musu Usmanu ya ce to ku yi hankali, mun je Makka da Madina mun dawo, mun tarar da wasu mutane sunansu Wahabiyawa, makiya Annabi ne, ku yi hankali da su. Sunna ya ɗibo lokacin, wannan sunnar ita izo izazzaga wasu Shehu Usmanu, ita ce kuma ta yi tasiri a rayuwarsu wajen duk abin da ku gani sun ɗabbaƙa na sunna. An gane? Gashi cikin jimiya yana faɗa bi ziyaratin las da zara Taibata ba'da an qad zara Makkata fi wufudul hujjaji. Sai ce man qad saba qalbi fataha bi hubbihi. Malam Jibril shine man qad saba qalbi, wanda zuciyana itsaru, fataha bi hubbihi, sai yake bege da alfahari da san shi. Fasawa ladaihi, kai san Malam Jibril ya zauna a zuciyata, fala asiru wala yaji. Waye Malam Jibril nan? Sai ya ce shamsud duha, shine rana ta hantsi amma fa ta ilimi, bazagad wacce ta bullo bi garbin daga yamma, fantaha sai ta dumfari da shar'in sai ta gabas, yana nufin sai ya fito daga Najeriya yayi Saudiya. Sai ya ce tashruku, da Malam Jibril iji rana ce ta ilimi da take haskakawa fi Quraish wa Khazraj.
Yana nufin a Makka da Madina, Quraishu da kuma ƙabilan Khazraj a Madina. Dan a wancan lokacin da ya je, dole sai da aka gane cewa eh, wannan da gaske malami ne. An gane? Kuma da yawa zaka ga cewa kana Najeriya, kana da himma aliya, kana karatu, kana rena kanka, kana ganin baka fita ba. Wala sai ka ci karo da ɗaliban a waje, har ka karatu zaka haɗa su, sai ka gane cewa himmar ka da ka rena a nan, tuni kai ka rena kanka, amma Allah ya maka wato bai wadda ta fi wacce wani zai zo yana abin nan da ita. Kai kana nan ka daddage a nan kana karatu, kana ganin bari in ka fita za ka je kai uban karatu, sai ka je sai ka ga karatun ma da ake a can ashe mai ma kai wanda kake wahala ba ko kuwa. Sai ya ce mutafanninin mutabahirin fi ilmihi. Malam Jibrila mutafannini ne, sannan mutabahirin kaman teku yake fi ilmihi, a wajen iliminsa, muta'addifin mutalaffifin lil mi'faji, sannan mai tausasawa ne, mai jin kai ne ga mutumin da yake wawa ko mai buƙata. Sujahin taliqil waji hayyin layyin lil muslimina wa musjalin lil ma'hadi. Shajaru yana faɗa sifofin Malam Jibril ne, cewa kai shi Malam Jibril fa kaman bishiya ne wacce idan nazalat alaihi sifinnatun, idan tsuntsu isauka wanda yake neman abin da zai ci, lam tartahil anhu li faqdil fakhr, bai barinta wai saboda ya rasa abin da zai ci. Kinaya ne na cewa duk abin da ka zo da shi na ilimi kana ɗalibi, ƙarya ne ka ce wai ba abin da Malam Jibril zai karanta ma. Sai ya ce man ja ahu yashku, kai duk ɗalibi da ya zo wa Malam Jibril daga sasannin duniya yana kawo ƙaran al'awa'isa, matsaloli masu mugun wahala na ilimi, matsala ta nahau da sarfu da balaga da tafsiri da usulin tafsiri da menene, yansani anhu, zaka juya ka ban Malam Jibrila bi kalbin zin shirahin musulji, da zuciya mai sanyi, dan matsalar da kake ganin tana da mugun wahala, da ka sauka gaban Malam Jibrila, Malam Blan wanda yana faɗa maka gama, zaka ga cewa ya riga warware ta. Shi yasa ya ce wala sawfa yurwa mislahu wala sawfa yurwa minhu ka'asan sa'igan asbaha wa ahla min ku'usin sa'amaji. To shi yasa da ya gama sai ya ce qamilin jadirun an yura ulama'una, ya dace dama a ga malaman mu unkan a matsayin wuyoyi li baharil ilmi, ga tekun ilimi, fa huwa bihi haji, shi Malam Jibril shine teku. Da aka su Shehu Usman su ne wuyayewan teku nawa. Ina so ku fahimci alaƙar malamin dawa. Duk yadda kake ganin Shehu Usmanu, in an haɗa shi da Malam Jibrila, to shi wuyan tekun ne, Malam Jibrila shine teku. To ya je Saudiya a lokacin, amma bai dawo ya ce to jama'a akwai wasu mutane wahabiyawa ba, ku kiyaye su. Kuma su Shehu Usmanu sun fi kusa da wannan zamanin da Muhammad bin Abdullah ya rayu, amma ba wanda ya rubutu a littattafansu ya ce akwai wasu mutane wahabiyawa maƙiya annabi ne. Wannan da a cikin ƙasidarsa yana faɗa, shi yasa yake faɗa maka waye Malam Jibril ne, sai ce shehu shuyuki faridu daharun zahirun fawqal mabariz bil ulumi mutawwaji. Yace shehu shuyuki malamin malamai ne, domin su Dan Fodiyo ɗaliban shi ne. Kaga dole ka yadda malamin malamai ne ko? Shehu shuyuki malamin malamai ne, faridu dahar, faridu daharin shi kaɗai ne a zamanin shi, zahirun, sannan shi ne mai rinjaye fokal mubarizi, duk wani fito na fito da za a yi kai mutawwaje za ka ɗauka hula aka yi masa bil ulumi da ilimin maka. Haka shi Abdullahi Gwandu yake faɗan sifar Malam Jibrila. To shi Malam Jibrila nan ya je Saudiya har sau biyu ya dawo. To bai dawo ya ce to jama'a akwai wasu mutane mahabiya ba makiya annabi. To da ya gama shine yake faɗa, ya ce kai bari ka ji, Jibrila man jabaral ilahu bihi lana dinan hanifan mustaqimal manhaji. Malam Jibrilan nan fa da nake faɗa maka ba, shine wanda Allah ta'ala ya ɗaura addinin mu da shi. Man jabaral ilahu bihi lana dinan hanifan mustaqimal manhaj, addini wanda yake mai miƙaƙƙen hanya, da Malam Jibril Allah ya amfani abin da ya kare ya ɗora mu da shi. Sai ya ce wa fa Malam Jibril ya bayyana a wannan duniyar, wa hizbu dalalatin fi tal'atin, ƙungiyoyin bata suna kan wani irin tudu, waddini fi wahadin, addini kuma yana gefe, kashe in baharaji, kaman wani abu wanda yake jabu. Fa azaha anhu khanadis al-a'alij min adatihim Wa kasahu hullata zuburji. To da ya gama sai ya zo kuma yana yaban Shehu Usmanu. To da ya gama ne sai ya ce wa lahu shubulun na'ibuna manabahu. To shi kuma Malam Jibrilan nan yana da wasu 'ya'ya irin na zaki. Wa lahu shubulun, yana da wasu 'ya'ya irin na zaki, na'ibuna manabahu, waɗanda suke tsayawa makofin shi lokacin da bala'i ya taso. Sai ya ce a washibulu, ai dama shi ɗan zaki inda sabari, lokacin da zaka gwada shi, misal al-akhraji, zaka same shi daidai yake da babban zaki. To shine daga nan izo yana faɗan fagadalahu nuru zamani musa'idan aw sa'idan fi fathi babil wullaji idhari dinillahi baina aduhi lam yaltafil li mukaddibin mutalalliji Usmanu man qad ja'ana fi zulmatin. Sai da ya gama da Malam Jibrila, sannan sai ya zo ya faɗi waye kuma Shehu Usmanu, sannan ya zo ya faɗi waye Shehu Usmanu. To duka a wancan lokacin da suka rayu, ba wani wanda ya maka rubuce ce maka akwai wasu mutane Wahabiyawa. Wannan sunan ƙirƙirarre ne daga ba don komai ba, kawai dan ai condemning ɗin da'awar Muhammad bin Abdullah. Shikenan kawai, shine abin da ya faru. Saboda haka mu mun karanta, mun san alaƙar Shehu Usmanu ta hanyar malaminsa Malam Jibrila. Gashi ba kai saka musata ma a tarihi haka abin yake. Shi ya je aikin hajji, ba su je ba har sau biyu. Ya yi alaƙa da malaman Saudiya a wannan lokacin, alaƙa ta ilimi, ya ji daga gurinsu, sun ji daga gurin shi, ya ɗibo afkar ɗinsu da tunaninsu daga can, ya zo da shi Najeriya, kuma ya masu Ɗan Fodiyo tasiri. Wannan dalilin yasa kake ga in ka san karanta wasu Shehu Usmanu, za ka ga daga lokacin da suka haɗu da Malam Jibrila da dawo shi daga Saudiya, za ka ga tamassukinsu da riƙonsu da sunna yana da bambanci akan marhalarsu ta farko ta tafiyar addini, yana da bambanci. To sai aka zo daga baya sai aka yayyamutsa abubuwa, sai ya zama to yanzu aka zo ana faɗa Shehu Tijjani, ana faɗan Muhammad bin Abdullah, sai ka ɗauka Shehu Tijjani tabi'i ne ko tabi'i tabi'ina. Shi kuma Muhammad Abdullah sai ka ɗauka fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai daga bayan wannan kirki sun tafi, sannan shi kuma ya zo daga baya ya lalata addini. Kuma inƙilabin abubuwa akai, duk wannan yana ciki. To dalili ne ya kawo mi wa'annan bayanan. Saboda haka Shehu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, wanda bai sani bai sani, ya girma Shehu Tijjani da shekara 35 a duniya. Shehu Tijjani ba tsaran Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab ba ne ko kaɗan ko kusa, ya girmai da shekara 35 a duniya. Da haka ba zai yiwu ba a zo ana tuhumar Sheikh Muhammad bin Abdul a ce ya zo da sabon wa addini. Sheikh Muhammad bin Abdul ya rubuta littattafai, shi kuma Shehu Tijjani bai da littafi ko ɗaya. Sai wannan littafin da suka ce ya yi imla'i, kuma an ce littafin Annabi ne, za ku karanta nan gaba za ku gani. To shine malam ya ce ya ƙulu Aliyu Harazimi. Aliyu Harazimi ya faɗa, ya ce wulida, an haifi shi Attijani radiyallahu ta'ala anhu sanata 150 wa mi'ati wa alfin, shekara 1150. Kun ga sai da aka yi ƙarni nawa? A wani ƙarni 10, ƙarni goma sha nawa? 11. Sai da aka yi ƙarni 11 da rabi ana bauta ma Allah a duniya sannan aka haifi Shehu Tijjani. Ƙarni nawa? 11 da rabi aka yi ana bauta ma Allah a doron ƙasa sannan aka haifi Shehu Tijjani. Kuma haka za ka ga irin samalin Nazifa Alkarmawi, sai mutum ya ce maka wai ilimin da maulansu Shehu Tijjani ya tata, sai ya ce kawai a cire sahabbai. In an cire sahabbai, to daga can ba su buƙatan wani malami. Ilimin da Shehu Tijjani itata, wallahi sai ma ya buɗa sanda zai bayanin yadda ka san mai tata kokon don ka gane cewa eh, shehun fa ya fatato ilimin fa da gaske fa ya tata, wa ya ishe su. Bayan mu wa'ancan ƙurun ɗin guda uku suna daga cikin ƙarnonin da Annabi ya masa shaida ice a karɓa addini ba. Ka gani?
Ku duba, sai fa da aka yi shekara ƙarni 11 da rabi ana musulunci a duniya, ba maganan Shehu Tijjani, ba su san waye ma Shehu Tijjani ba. Sannan aka zo aka haife shi, sannan daga baya sai izo izama ma'auni ɗariƙarsa. Yadda annabi yake khatamul anbiya, shi ma khatamul auliya. Eh, ita ma ɗariƙarsa ita ce cikamakin ɗariƙu. Da haka haka da ƙarfin bala'i aka zo aka ce ko a cikin ɗariƙun ma to ta fi kowace ɗariƙa falala. Ina hujja daga Allah? Oho. Ina hujja daga annabi? Oho. Tarihi kuma haka aka yi ta yayata wa mutane. Dole sai ka gamsu cewa Shehu Tijjani ya fi kowa, dole sai ka gamsu cewa haka ake ta ɗariƙarsa ta fi ɗariƙarwa, ta fi ɗariƙar kuwa. Ku je ku bincika a tarihi, kafin bayyanar sunna a ƙasar nan rigima ake tsakanin ɓangarorin guda biyu. Bayyana sunna ne yasa aka ce to a haɗu a daina rigima, ga al'adul akbar ya zo. Sai ya ce alama haddathani huwa bi nafsihi, akan yadda ya bani labari shi Shehu Tijjani, bi Aina Madin, a wani gari ana ce masa Aina Madin, wa huwa wa hiya baladuhu, shine garinsa, wa maqarru aslafihi, sannan shine matabbatar magabatansa. Wannan ya zo cikin Jawahirul Ma'ani alladhi bi hamishihi Kitabur Rima, nuskatul maktabati sha'biyya, الباب الأول, babi na farko, fi ta'rif bihi, الفصل الثاني في نشأته, a juz'i na 1 shafi na 30. Wa Jawahirul Ma'ani alladhi bihamishihi Kitabur Rima, ishraf maktabatul buhus wad dirasat, mujalladi na 1 shafi na 19. Wa Jawahirul Ma'ani tahqiqul Imam الشيخ At-Tijani Ali Sisi, mujalladi na 1 shafi na 43. Wal Jami'u li Durar al-Ulum al-Fa'ida min Bihar al-Kutub al-Maktum, mujalladi na 1 shafi na 49. To kaga shi Malam Habibu tunda yana kawowa ya ce sun faɗa ga shafi, to yanzu sai su je su duba su gani, shin wannan karatun yadda ya kawo shi a nan da lamba da shafi da komai, Jawahirul Ma'anin ba ma bugu ɗaya ba, akwai maganan nan ko babu? In ya tabbata akwai, to ya rage naka. In babu, to shikenan sai ka fito ka ce to nan gurin kan Malam Habibu da ice akwai, to ƙarya yi, mun je mun duba ba magani ba. Ita ce amana ta ilimi. Wa yaqulu Aliyu Harazimi, Aliyu Harazimi yana cewa wa abuhu, shi babansa wato Attijani, Abu Abdullahi Sayyidi Muhammad bil Fathi bin al-Mukhtar, wa kana aliman wari'an, malami ne mai tsantseni, muttabi'an lis-sunnati, yana bin sunna, mudarrisan, yana mai karantarwa, zakiran, yana mai tunatarwa. Kanat ta'atihi ruhaniyatu yatlubuna minhu qada ahwaijihi. Kasan in suka ce ruhanai, aljanu kenan ko ruhani ko, to suna zuwa masa suna neman biyan bukatarsa. Fa kana yamtani minhu, ya kasance yana hannuwa daga gare su. Wa yaqulu, yana ta utrukuni baini wa bainallahi, ku ƙyale ni tsakanina da Allah, la hajata li bi ta'alluqi, ba ni da buƙata wajen irrataye bi su wallahi ta'ala da wani Allah. Kana muta'alliqan billahi, ya kasance ya ratayi da wa kana lahu baitun fi darihi, yana da ɗaki a gidansa, la yadkhuluhu ahadun, ba wanda ke shiga, da zikirillahi, saboda ambatan Allah. Wa tuwfiya sanata 66 wa mi'atin wa alfin, ya rasu a shekara ta 1166 bitta'un, saboda mai annoba. Wannan yana maganan mahaifin Shehu Tijjani ba, ba shi Shehu Tijjani ba. Wa ummuhu At-Tijjani Aisha bint Sayyid Al-Asil Muhammad bin Sunusi, wa tuwfiyat fi yawmin wahid, ita ma ta rasu a wuni ɗaya ko ma a zaujiha, tare da mijinta, bitta'un, ta hanyar annoba. Wa dufina ma'an, an binne su tare, bi ainil madi bi tarihil mazkur, shekara ta 1166. Kenan da baban Shehu Tijjani da mamarsa, me ya kashe su? Annoba.
A rana ɗaya aka yi mi aka rufe su. An gane? To sai an ba hankali. Aljanu suna wasa da mutane ƙwarin gasken gaske. In na ce muku watakila majalisar nan da muke zuwa muna karatu, aljanu na zuwa. Da ka yi mamaki ko? Wallahi mutane ku ba hankali. Ka san Allah, titi da kake gani kaga mutane a cikin mota da waye, wallahi ba duk motar da ka gani ba ne mutane a cikinta. Kan firgita mutane. Wallahi ka ce ku wasa ne. Wallahi ko wanda ya ban labari, labarin gaske, wasu abubuwan kana jin su sai kaga kaman ba zai a Qur'ani ne fa tabbatar da nau'in halitta biyu. Yace wa ma khalaqatul jinna wal insa. Yanzu kai mutum a matsayinka na halitta, ka yadda akwai ka ko babu kai? To akwai aljanin a matsayin halitta ko babu? Akwai. Allah ya ba su ƙudiratu, iko wanda ya saba ma irin na ɗan adam, amma tare da haka Allah ya takrimin ɗan adam a kansu. Su ma za ka ji suna faɗa cewa lalacewar ɗan adam ce ta ja yake ganin su a matsayin wani abu, amma da ɗan adam ya mutunta kansa yana gaba da su, saboda cikin mutane Allah ke aiko annaba, ba cikin su. Ka lura? So akwai ababen ban mamaki ƙwarar gasken gaske, wasu ababen in ka taɓa cin eh eh shi wannan ya ce karatu suke a makaranta gidan sama mai hawa ɗaya ko biyu. Ya ce ranar da daddare kawai sai hadari ya taso. To kowa ya ɗauka bacci yake, ɗaya daga cikin ɗalibai bai bacci ba, da iska ɗebo littattafan shi ya watso ƙasa. Ya ce wala yana kallo daga gidan sama mai hawa biyu kawai ya zuro hannun shi ƙasa ya ɗauki littattafan ya ce kuma wallahi tun daga ran da suka gane ba su sake ganin shi ba. Gari na wayewa ya ce to wallahi ya faga wani abu jiya. Mai ka gani? Ya ce kai, anya kowa da mutum ne. Ce wallahi tallahi jiya da hadari ya taso ga abin da ne. To tun da ya ba da labari ba su sake gane shi. Amma kafin wannan lokacin an ɗauki lokaci ana zaune da shi, ana mu'amala, a yi fira, a yi duk harkoki a matsayin ɗan adam ake ta'amuli da shi. To sai an ba hankali. Yawwa, ka gani wani mutum ba a nan Kano ba ya taɓa shiga mota, ya ji ana dawanau dawanau da cefanansa ya riko, yana ganin magariba ta yana sauri ya je ya yi latti, ya shiga. Yana shiga bai kai minti 5 bai ji ana cewa to daga nan an zo cana, na cana su sauka. Ina wallahi yana ci an zo cana, na cana ba za mu tsaya ba daga nan sai bangon duniya. Wallahi wala yau na sauka, ai yana dubawa kawai, yana cewa zai sauka, yana ana turo shi kawai ko sai gan shi gashi a cana. Ka gani an nima mai aiki ko? Ina tuna lokacin da na ji labarin nan, sai da aka kai shi embassy na Najeriya, har fira da shi kafafen yaɗa labarai suka yi, sannan aka sake sashi a jirgi aka dawo da shi. To suna da irin waɗannan ƙudurorin. Sai sa in kana da ta'amuli da su ta hanya mara kyau, ko kai yarjejeniya ka ce za su kai ka sallar asuba da azahar da la'asar da magariba da isha a Saudiya kake so ka dinga yi, za su ma wallahi minti 5. Ka dai san ba jirgin da a duniya zai kai ka Saudiya kar minti 5 ko? To wallahi cikin minti 5 aljanna ya ɗauka kai ka Saudiya. A gani? Yawa. Mu wasu abubuwan da muke faɗa muku, akwai abubuwan da mu ma kanmu mun gansu da ido ne, shi yasa wani abin ba zai yi ka iya faɗa mutane wani. Wa umruhu, wannan ya zo cikin Jawahirul Ma'ani alladhi bi hamishihi kitabur rima, نسخة المكتبة الشعبية، الباب الأول في التعريف به، الفصل الأول في التعريف به وبمولده.
Wajen sanar da waye Shehu Tijjani haihuwarsa, a mujalladi na 1, shafi na 28 da 29. Wa Jawahirul Ma'ani alladhi yalihi Kitabur Rima, ishraf Maktabatul Buhus wad Dirasat, mujalladi na 1, shafi na 17 da 18. Wa Jawahirul Ma'ani, tahqiqul Imam Sheikh Tijjani Ali Sisi, mujalladi na 1, shafi na 40. Wal Jami'u lidurar al-ulum al-fa'ida min Bihar al-Qutb al-Maktum, mujalladi na 1, shafi na 45 da 46. Fi hadhihi an-nuskha bi ziyadati hakaza hukiya li anhu, wato shaykhuna warada bi lafzi mudarrisan lil hadisi wat tafsiri. Haka ya zo a waccan nuska, an hikaito mu daga shehun mu cewa ya zo da lafazin mudarrisan lil hadisi wat tafsiri. Shi ma ya fi Shehu Tijjani kenan ko? So al-fasl sani ta'amuli Abil Abbas bil kimiyya, wato ta'amulin Shehu Tijjani da ilimin kimiyya. Wantiqalihi, da cirantuwar da ya ila Abi Samgun summa Fas, daga garin Abi Samgun ya tafi Fas. Ya ƙulu Aliyu Harazimi, tunda ka san Aliyu Harazimi shine babban ɗalibinsa. Falamma wasala Tijjani ila Tilmisan, lokacin da Shehu Tijjani ita tafi garin Tilmisan, aqama biha muddatan, ya tsaya wani lokaci. Wala in akharna anhum al'azaba ila ummatin ma'dudatin ko wartahala, ya cirantu ila nahiyati Sahara, zuwa nahiya ta Sahara, sanata 96 wa mi'atin wa alfin, shekara ta 1900 da 1190, a 1196. Wa nazala, ya sauka bi qaryatil Qutbi al-Kabir, a ƙaryar nan ta al-Qutbi babba, sayyidi shine Abi Samgun. Summa safara minha, daga nan yayi tafiya ila biladi Atwat bi qasdi ziyarati, zai je garin Atwa. Wannan dash ɗin da ya kawo namba 3, an ga gurin ishara ne malai yake maka cewa akwai ababen da ya cire, ka koma littafin ka duba inda zai kawo maka. An gane, din da kaga kana karatu kaga an saddato, yana nuna maka mai littafin akwai ababen da ya tsallake, ka koma in kana so ka karanta cikakkiyar ibara. Thumma raja'a ila qaryati Abi Samgun, sannan ya dawo garin Abu Samgun, wa qama biha, ya zauna a cikin ta, wastautana, sai ya zama ɗan ƙasa, shine istautana. Wa fiha waqa lahu al-fathu, to a nan ne budi ya faru da Shehu Tijjani. An gane, fatahi shine da daga cikin ma'anar da suke ba fatahi shine ganin manzon Allah kuru-kuru. Shi yasa zaka ji Shehu Ibrahim yana faɗa cewa qad tamma fatihi inda mahadi wa qad ana jami'u rijalil ghaibi tahta qada'i. Da aka sai ce wa qad tamma fatihi, budin Shehu Ibrahim ya cika inda mahadi, tun yana tsimman zanin goro. Sai su ce to in ya tun yana tsimman zanin goro yake ganin manzon Allah. Ana ganewa? To shi ma Shehu Tijjani wa fiha waqa lahu al-fathu, fatahi shine ganin annabi. Wa adina lahu sallallahu alaihi wa sallama fi talqin al-khalqi, annabi ya masa izini wajen yin talqini ga halittu, ma'ana ka zo ka faɗa daga bakinsa ya faɗa maka. Ba dama talqini shine ka karanta in ji ba. Shi yasa Allah ya ce wa annabi wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Wa waqa lahu al-iznu, izinin iya auku minhu daga Shehu Tijjani ya ƙazatan la manama, ƙuru-ƙuru annabi ya masa izini, ba wai a mafarki ba ko a bacci. Daga nan ne fatahi. Kaji daga wani gari zuwa wani gari, a hanya aka ci karo da Shehu Tijjani da annabi, shikenan. Daga nan ne sai annabi ya bashi wannan ɗariƙa. Daga nan ne sai wannan ɗariƙa sai tafi kowace ɗariƙa. Saboda da Allah, sai fa da aka yi shekara fa 150, ƙarni 11 da rabi ana bauta ma Allah a duniya. Duk ba wanda ya cancanci wannan alherin sai aka tsatsallako. In ka takure mutum sai ce maka ai falala Allah ce, Allah ba shi da abin da bai da iko. In ka gama ka ce to ni ka yadda na fi shehin ka, inna la ala kulli shay'in qadir, sai ce to kuma ƙarya kake ko kuwa? Eh, ka gani, bi tarbiyatul khalqi, yayi wa halittu tarbiya alal umumi wal itlaqi gaba ɗaya, wa ayyana lahu al wurda, Sannan Annabi ya ayyana wa Shehu Tijjani wuridin da za a dinga yi, alladhi yulqinuhu sanata 96 wa mi'atin wa alfin, a shekara ta 1196 aka yi wannan karatu. Aka yi wannan karatu tsakanin Annabi da Shehu Tijjani, suka haɗu ƙiri-ƙiri. Daga nan ibashi wannan ɗariƙar, kuma ɗariƙar nan sai zamanto wuridinta da aka ce Annabi ya bashi na safe da yamma ya ci karo da na Annabi. In bai ci karo ba, su ɗauko a auna. Wul fa'atu bit tawrati fatluha. Yawa, a ɗauko. Ai dai mun yadda Annabi ya azkar ɗin ko ba abin da suke cewa ba, istighfari ne da hailala da salatin Annabi. A cikin azkar ɗin safe da yamma akwai wa'annan ko babu? Har da ma ƙare-ƙare ko da ziyada. To ya aka yi aka canja na Annabi aka kawo na shi ne? Kun san yadda yanzu ma muke da raganci, wallahi ba kowa ke iya zauna a zakarun sababa ko a zakarun masa, sai dai kawai ka ɗan zazzaɓa, ka ɗan riga ka ga wanne ne suke da alaƙa da kai, wanne ne za ka samu kariya in ka fita, Allah ya tsare ka daga sharrin magauta, sai ka karanta kawai sai ka fice, ko kuwa in gari ya waye, in kana uzuri, mafi karanci ka yi ƙoƙari ka dinga karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 10, ko hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshi sau 7. Duk yana daga ciki ko ka fice kai gaba. Duk wannan ya tabbata, ba wanda zai yi musu cewa ba Annabi ba ne ya karantar da su, suna nan a ingantattun hadisai. To yanzu dan Allah ba a gama na annabin bai, shi zaka ɗauko mana na wani? Eh, in dai zikiri ne da ma'anar ɗariƙa,